Aminu Kanawa, mataimakin Bello Turji, shi ma ya baƙunci lahira bayan da sojojin Najeriya suka farmake su a mafakar da suke ɓoye suna aikata ta'addanci a sassan jihohin Sokoto da Zamfara. Dakarun Operation Fansan Yamma sun ce sun hallaka mataimakin Bello Turji Aminu Kanawa da wasu manyan yaran Bello Turjin guda bakwai a jihar Zamfara. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a Laraban nan, ya ce sojojin sun hallaka Aminu Kanawa ne a wani samame da suka kai a yankin. Haka zalika, sojojin sun kuma hallaka manyan kwamandojin Bello Turji waɗanda suka hada da Abu Ɗan Shehu, Jabbi Dogo da Ɗan Kane, Basiru Yalo da ma Bello Buba da ɗan Inna Ƙahon Saniya ya fi Bahaushe a wannan samame. Wannan nasara na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Bello Turji ya sha da ƙyar a wani samamen da sojojin Najeriya suka kai ma maɓoyarsa, inda suka hallaka ɗansa tare da ƙona maɓoyar abincin Bello Turji. Tun a shekarar 2024 ne dai rundunar sojojin Najeriya ta ayyana Bello Turji a matsayin gawa. Ba da jimawa ba bayan nan ta aika wani kasurgumin ɗan bindiga lahira da ake kira Bako-Bako a jihar Katsina a makon farko na sabuwar shekarar nan ta 2025. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.